نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Litinin, wanda yake dare na Talata, 22 ga wata na Rabi'ul Awwal, hijirar manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1444, wanda ya dace 17 ga wata na 10 2022, a wannan majalisinmu na karatun Riyadus Salihin a wannan makaranta da ke ƙarƙashin wannan masallaci na Masjidu Da'awat wal Irshad da ke nan birnin Yamai, a wannan anguwa ta San Metar. Muna roƙon Allah madaukakin sarki shi datar da mu, shi ba mu iko da gamdakatar da aikata abin da muke faɗa a cikin wannan karatu da muke gabatarwa a daidai wannan lokaci, a daidai irin wannan rana. Muna da tambayoyi guda biyu da muke so mu ba da amsoshinsu da 'yan uwa suka turo. Tambaya ta farko yana tambaya dangane da halaccin yin tasbihi da tabzaha. Da kuma tambaya ta biyu yake cewa daga abubuwan da ke samu mutum ya samu khushu'i cikin sallah lokacin da yake yin sallah, daga abubuwan da ke kawo khushu'i, mi ke kawo khushu'i cikin sallah? Waɗannan su ne tambayoyin da zan ba da amsa. Tambaya ta farko, halaccin yin tasbihi, yin zikiri da tabzaha yake tambaya. Ya halatta, ya halatta mutum ya yi tasbihi da tabzaha. Sai dai mu gane an ce abu ya halatta, abin da ake nufi kamar misali ja'iz, kamar yadda hatta Shehu Usman bin Fodiyo a cikin littafin sai ke cewa ja'izi ne mutum ya yi zikiri da tabzaha. Amma sunna ta manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine mutum ya yi da 'yan yatsunsa, ya yi da horutta, saboda hadisin Yasiratu take cewa qala lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alaikunna bitasbihi wat tahlili wat taqdis. Sai annabi yake cewa wa aqidna bil anamili fa innahunna mas'ulatun mustamtiqatun. Wannan sahabiya yayi yasirce, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare ta, take cewa qala lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, take cewa ai manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce mana alaikunna bitasbihi, gare ku ku rinka yin tasbihi. Tasbihi shine subhanallah, wa tahlil, ku yawaita yin tahlil, la ilaha illallah, ku la ilaha illallah wahdahu la sharika la, wa taqdis, da girmamar da Allah. Sai annabi yake cewa wa aqidna bil anamili, idan za ku yi ku rinka yi bil anamili. Abinda ake ce ma al anamil shine atrafil qadamai, ay atrafil asabi, waɗannan atrafil asabi, waɗannan kanun horta, Su Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a rinka yin tasbihi da su. Al'anamil su ne atrafil asabi, waɗanga horta. Sai Annabi ya ce fa innahunna mas'ulatun, saboda su ma ranar tashin kiyama za a tambaye su, za a tambaye su. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ba mu labari cikin Alkur'ani cewa ranar tashin kiyama gaban mutum za su yi magana, har ɗan adam zai mamaki, wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Dan adam zai mamaki, dan mi lima shahidtum alaina, me yasa za ku ba da shaida akan mu, yaya za ku yi magana? To shine Annabi yake cewa fa innahunna mas'ulatun, waɗannan horta da muke gani za a musu tambaya ranar tashin kiyama. Sai Annabi ce mustamtiqatun, za su yin magana, masu yin magana ne. To dai abin da yake sunna shine mutum yayi da horota, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da horota yayi da yan yatsu, amma ja'izi ne, ya halatta. To amma a gane cewa idan aka ce abu ja'izi ne, shi yasa malumai suke cewa aljaizu min al-ahkam shar'iyyati, abin da ake kira ja'izi ya halatta a cikin hukumce hukumcen shari'a. Wa huwa al-iznu min ash-shari'i, shine shari'a ta ba da izini bil fi'li, ta ba da izini ai wannan abun, aw tarki, kuma ta ba da izini ka bari. Wal ja'izu, abin da ake kira ja'izi shine kamar da malaman usul suke cewa ya amanul mukallafu, mutum ya aminta fihi min al-ismi wal iqab, mutum ya aminta daga laifi daga gare shi ko a mishi azaba. Bi ma'ana abin da in kayi baka da lada kan shi, in ka bar shi kun baka da zunubi, shine malumai suke ce ma ja'izi. To in wanda ya sa tabzaha yayi tasbihi, ya yi tasbihin shi yayi, sai dai bai yi sunna ba. An gane abin da ake kira ja'izi kenan. Ja'izi kamar misali cin tuwon labshi ja'izi ne, cin tuwon hatsi ja'izi ne, cin tuwon shinkafa ja'izi ne, cin maka ja'izi ne, duk ya halatta. Kaga dan ka bar cin shinkafa misali, ba a cewa kana da laifi kaza. Dan ka ci shinkafa baka ci tuwon hatsi ba, ba a cewa kana da lada kaza tun da ka ci shinkafa. An gane ko? To abin da ke ja'izi shine abin da in ka yi shi baka da lada, haka in ka bar shi baka da zunubi. To kenan mutum yana da ladar tasbihin shi, amma sai dai ya bar sunna saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da hannu yayi. An gane ko? Wannan shine a taƙaice abin da yake hujja. Idan mutum ya sa tabza ya halatta, amma mutum shi da hannunsa shi ya hi daidai, saboda hadisin wannan da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne wanda Imam Muslim ya fitar da shi. Saboda mu san da cewa shi addinin Musulunci komi yana da tsari. Ita sunna abu ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbansa, kuma ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Kenan wannan shine a takaici. Kenan ya halatta mutum ya yi da tabzaha, amma mutum ya sa hannunsa. Kuma mu san da cewa galibi idan wani abu ya zo, za ka iske za a barin sunna sai ta mutu. Abin da yake bid'a misali an kasa cikin addini, za ka iske in bid'a ta zo za ta rushe mi, za ta rushe sunna. To amma yi da tabzaha ya halatta, ba a cewa mutum dan yayi tasbihi da tabzaha yana da zunubi, la, ya halatta, sai dai bai da ladar yi da horta, amma yana da ladar tasbihin da yake yi, amma bai da ladar yi, an gane, da horta, saboda ya bar sunna. Da ka yi da hannu ka samu ladar sunna, kuma ka samu ladar tasbihin da kake yi. An gane ko? Kamar misali mutumin da ya zo sallah ne ya yi tsayin, ya saki hannuwa bai rungume su ba, kaga yanzu wannan bai da ladar mi rungume hannuwa, ya yi wada'u ya bar alqabd, kaga yanzu ladarsa ta ragu sama da wanda ya rungume hannuwansa. Wannan shine a taƙaice. Mu gane dai abin da ake ce ma ja'izi. Ja'izi shine dai muka ce abin da baka da laifi in ka yi shi, in ka bar shi kuma baka da zunubi. Dan mutum ya doki ta zuwa yayi tasbihi, ba a cewa yana da laifi, sai dai ya bar sunnar Manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Dangane da abin da ke kawo khushu'i lokacin da mutum yake sallah, irin abin da ke kawo mutum ya samu natsuwa a lokacin da yake sallah, to waɗannan abubuwa ne masu yawa. Abubuwan da ke sa mutum ya samu natsuwa Kuma abu ne wanda ake so lokacin da mutum yake sallah ya samu natsuwa, kamar da Allah yake cewa wallazina hum fi salatihim khashi'un. Daga cikin siffofin masu imani, Allah yake cewa su ne waɗanda dangane da sallolinsu suna da khushu'i, suna samun natsuwa cikin sallah. Da haka duk wani abu da zai shagaltar da kai ko zai tunatar da kai cikin sallah shi hana ma khushu'i, na farko kahin ka zo masallaci ka kau da shi. Kahin ka zo masallaci ka kau da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi, Annabi yake cewa la salata bi hadrati ta'am. Lokacin da mutum yake jin yunwa, sai aka gab an kawo abinci, kuma sai aka ce ladan ya tar da sallah, to mutum ya tsaya ya ci abinci. Shi yasa Annabi ce la salata, amma aka kore babu sallah ga isowar abinci, ga abinci an zo, an gane ko, an kawo abinci kurum sai aka ci an tar da sallah kuma kuna jin yunwa, to abin da ya zama daidai ku tsaya ku ci abincin nan. Saboda ni dalili shine saboda ku samu natsuwa lokacin da kuke yin sallan nan, saboda ka ku baro abincin nan kuma kuna jin yunwa, mutum yana sallah yana ta tunanin abincin nan, ka a tai shi huci, ka a tai wani shi zo, ba mamaki mu zo mu iska sallan nan ko da muke zuwa an canya abincin nan. Mutum gaba da sallar sai ta koma tana hirgice. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan lokacin da mutum yake matsayi yana jin hitsari ko bayan gida, sai ya ce yayi arwalla wai tunda an tada sallah ko za a tada sallah, kana jin hitsari ko kana jin bayan gida, kawai sai ka yi gaugawa ka yi arwalla ka taho masallaci, ga hitsari na damun ka ko bayan gida na damun ka. Masallaci da wuri, mutum yana so ya samu khushu, ya rinka zawwa masallaci da wuri kafin ma a tada sallah, saboda lokacin da ka zamna duk wani abu da kake tunani, ba mamaki wani sai ya tada sallah sai shi dan ya zo ya rinka sa mishi tunani, ina salularka, ka baro salula wurin arwalla, ka baro salula. Shi yasa wani sai ga ana sallah ma sai ya lalaba shi, lalaba shi in salular shi na nan cikin aljihun shi. Gaugawa zakuwa masallaci a ƙure, sai ka kabbara sai shi dan ya ta sa ma tunani, ba mamaki ka baro portfolio ɗinka, kuɗin da aljihun sa kuɗi, ba mamaki ka baro shi gida, da ni arwallan na aji shi stable, sai a ce ma kai kasa shi aljihu. Yanzu sai ga mutum ya dan zura hannu aljihu shi in shi na nan, in shi na nan shi ƙara samun natsuwa, in babu shi nawa, to wannan sallah Allah da shi karɓe ta, in ma ba a kace ta ba. To kuma abu na gaba shine tadabbur. Lokacin da mutum yake karatu ya rinka samun tadabbur, ka rinka hango ma'anonin abin da kake karantawa. Kana karatun Fatiha ka rinka hango ma'anoninta, kana girmama Allah maɗaukakin sarki. Kana karatun sura ka rinka hango girman Allah. Ka kula da cewa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan za ku yin sallah, salli salatul muwadda, ku yi sallah ta mai bankwana. Mutumin da aka zo za a kashe shi, sai ya nemi cewa a bashi dama shi raka'a guda biyu, sai aka ce an baka dama, ka tabbatar da kashe ka za a yi. To haka Annabi ce duk wanda zai yi sallah shi irin wannan sallah. Ka san wannan sallah sai ta shi mako kuma da natsuwa, ka rinka hango ga azabar Allah nan gabanka, ga rahamar Allah nan gabanka. Waɗannan abubuwan da ke kawo mutum natsuwa cikin sallah suna da yawa, to waɗannan kaɗan ne daga cikinsu. Duk wani abu da zai shagaltar da kai, da zai sa ma wasu tunani da tunani, ka yi ƙoƙari ka kautar da su kahin ka kabbarta sallarka. Da kuma hangen inda za ka aza goshi lokacin da kake sallah, ka rinka duba inda goshinka zai taɓa wurin sujada, kakka dunkulo kanka ƙasa kuma kakka daga kanka ƙasa sama. Wai wani ne ke ake ba da labari, wani bawan Allah ne za shi gidan shi, sun yi alkawali, sai an ka tada sallah. Yanzu mutunan sai ya biyo iska ana sallah sai ya wuce. Yanzu sun zo suna gaisawa, sai ce ina ganin ka wuce muna sallah, ina ganin wucewa ka muna sallah. To kaga wannan kan shi menene, kan shi sama yake, kuma shi na hangen mutane masu wucewa. To kaga ha alfahari suke yi, shina ganin shi, shina ganin wucewar shi suna sallah. To kaga wannan sallah ba ta samu khushu'i ba. Duk motar da ya wuce ko motar da ta yi oda sai ka kalle ta. To wannan baya daga cikin abin da ke kawo mutum khushu'i cikin sallah. Allah ya samu dace. Insha Allah idan yan uwa ba su mance ba, muna cikin babun fil mujahadati, babi mai magana akan iya ƙoƙari ko yin ƙoƙari wajen biyayya ga Allah madaukakin sarki da kuma aikata sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, wanda yau za mu tashi athani, hadisi na biyu daga cikin jeran wannan babi na al-mujahada. Jayyid, istamir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الثاني: عن أنس رضي الله عنه.
A rage muna abin nan, yana ƙara.
النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل قال:
Wanga ne.
إذا تقرب العبد إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، وإذا تقرب إلي ذراعا تقربت منه باعا، وإذا أتاني يمشي أتيته هرولة. رواه البخاري.
الثاني، حديث نبي، عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Hadisi wannan ya zo daga Anas, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare sa, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fi ma yarwihi an rabbihi azza wa jal, daga cikin abun da Annabi yake rawaitowa, yake amsowa daga ubangijinsa wanda yake mabuwayi maɗaukaki. Kenan dan uwar hadisin da muka karanta, hadisul auliya, hadisi ne wannan, hadisul qudusi, magana ce daga Allah madaukakin sarki kai tsaye. Qala, Allah madaukakin sarki cewa: iza taqarraba al-abdu ilayya shibran, idan bawa ya kusance ni shibran, ɗani ɗai. Abinda suke ce ma shibr shine wannan haka, wannan hwaɗin horce babba da wannan ƙarami, shine suke ce ma shibr. To Annabi yake cewa idan bawana ya kusance ni shibran, tsani ɗai, taqarrabtu ilaihi zira'an, ni kuma zan kusance shi zira'i. Idan ka kusanci Allah da wannan daidai wannan faɗin, Allah madaukin sarki shi kuma zai kusance ka zira'i dai. Zira'i shine daga dogon hannu zuwa nan kenan, wannan shine zira'i. Wa idza taqarraba ilayya zira'an, idan bawana ya kusance ni zira'i kenan, ya kusance ni hakan, Allah yake cewa taqarrabtu minhu ba'an, ni kuma zan kusance shi gaba ɗaya. Gaba shi kuma gaba haka, daga hwaɗin hannu, ƙarshen hannu duka guda biyu, hwaɗin su haka, shine ake kira gaba, gaba ɗaya. Allah yake cewa wa idza atani yamshi, idan bawana ya zo mini yana tafiya, ataituhu har walatan, ni kuma zan je mishi ina mai sassaka, ina mai sassarfa. Rawahul Bukhari. Wannan hadisi Imam Bukhari fitar da shi, yana nan cikin Sahih Bukhari, hadisi na 8532. Haka Imam Muslim ya fitar da shi, hadisi na 2685. Wannan hadisi me yake karantar da mu? Yana karantar da mu ne man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Yana karantar da mu rahamar Allah madaukakin sarki, ta yarda in ka kusanto Allah da aiki kaɗan, shi kuma Allah zai kusance ka da aiki da yawa. Idan kan matso shi da aiki da lada kaza, ka aikata aikin da ya kamata a baka lada 10, kamar da yake cewa man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, duk wanda ya zo da hasana kyaukyawa guda, to Allah ya ce yana da 10 kwatankwacinta. Sai ce mi? Wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha. Amma in ka zo da mummuna fa, ba za a saka ma ba sai kwatankwacin wannan mummunar da ka zo a kanta. Kenan wannan hadisi na nuna mana falalar Allah in ka kusanto shi, da yake cewa idza taqarraba al-abdu ilayya dhira'an taqarrabtu ilayhi, idza taqarraba al-abdu ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an. In ka kusanto Allah, bi ma'ana abin da ake nufi da aiki kaɗan, shi kuma Allah sai shi kusance ka da aiki da yawa, bi ma'ana shi baka lada mai yawa sama da aikin da ka yi. Kenan wannan ba yana nufin ba cewa Allah na matsowa tare da kai, kamar yadda Mu'tazila suke da wannan aqida ta cewa Allah na shiga cikin jikin mutum, kamar yadda muka karanta wancan hadisi da muka gabatar sati da ya gabata. Abin da ake nufi nan, idza taqarraba al-abdu ilayya shibran taqarrabtu ilayhi zira'an. In ka kusanci Allah da wannan shibri, wannan abin da muka nuna tsakanin horci babba da horci ƙarami, da horci na tsaka-tsaki, Allah zai kusance ka, bi ma'ana kamu ɗai. Abin da ake nufi shine Allah zai kusance ka da rahamarsa. In ka yi aiki alkhairi, Allah zai limka ma lada sama da yadda ka gabatar.
Wannan shine haka. Wa idza taqarraba ilayya dhira'an, idan ya kusance ni da zira'i dai, taqarrabtu minhu ba'an, ni kuma zan kusance shi gaba ɗaya, gaba guda. Ka kusanci Allah kaɗan, bi ma'ana kayi lada kaɗan, ko ku kayi aikin da ya kamata a baka lada iri kaza, amma Allah madaukakin sarki sai shi limka ma, sai shi kusance ka sama da yadda kai ka yi wannan aikin. Tunda kamar da Allah ya sha bamu labari cikin Alkur'ani cewa yana lillimka aiki hatta wajen ciyarwa. Mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, sai ce mi? Kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Sai ce mi? Sai ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Wai misalin mai ciyarwa wajen ɗaukaka kalmar Allah, ko cikin addini ko cikin abin da Allah ya umarni da a ciyar, misalin shi kamar mutumin da ya shibka hatsi ne, hatsin nan suka hito, ko wani hatsi ya yi zangarniya guda bakwai, ko wace zangarniya guda bakwai, ko wace zangarniya ita kuma ta samu ƙwaya guda 100 cikinta. To ma ƙarshen ta sai Allah ya ce Allah na limkawa sama da haka. A taƙaice ya ƴan uwa, wannan hadisi abin da ke karantar da mu shine kusantar Allah madaukakin sarki. A nan abin da ake nufi limkawar lada da Allah zai ma bawansa lokacin da ya yi aiki na alkhairi iri kaza, sai Allah shi bashi lada sama da aikin da ya yi. Abin da wannan hadisi yake karantar da mu kenan. الثالث عن ابن عباس.
الثالث عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. رواه البخاري.
Hadisi na uku daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Abbas, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare su da shi da mahaifinsa. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas. Akwai wasu ni'imomi guda biyu, ni'imomi ne guda biyu waɗanda kathirun minan nasi, akwai mutane masu yawa da suke sakaci da waɗannan. Maghbunun, suna sakaci ko suna wasa akan waɗannan ni'imomi guda biyu. Abin da ake nufi da alghamnu, alghamnu shine mutum ya yi wani abu na sakaci, ta yarda har malumai ke ba da misali, abu ne wanda yake da sauƙi wajen saye, sai ka zo ka sai shi da tsada. Ko ga inda ya kamata ka bi hanya mai kyawu, sai ka bi hanya wadda take ba ta da kyawu, marasa kyawu. Misali, ana sai da salula jika 5, asalinta dama jika biyar biyar ake saida su. Yanzu sai ka zo a bige ma hanci a saida ma ita jika 10 ko jika 15. To shine abin da suke nufi alghamnu. Alghamnu kamar ma'ana mutum ya yi sakaci da abin da ya kamata, ga abin da ya kamata ka samu sauƙi, sai kai kuma ka so abun sama da haka nan. Ga yadda al'ada take, ga abin da ake saida shi, kamar da muka ba da misali, sai ka a yi ma wayo a saida ma shi sama da haka nan. To shine abin da ake kira alghamnu kenan. Sai a ce sakaci, mutum ya sakaci da wannan abu. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa akwai wasu ni'imomi guda biyu waɗanda mafi aksarin mutane suna sakaci da waɗannan ni'imomin. Waɗanne ni'imomi ne? Sai Annabi ke cewa as-sihhatu wal faragh, shine lahiya da kuma lokaci. As-sihhatu shine lahiya, lahiya mutane maimakon shi tashi wajen bautar Allah, maimakon shi tashi wajen neman kuɗi, maimakon shi tashi kan wasu abubuwa da za su amfane shi cikin rayuwarsa ta duniya, musamman addini, sai ka iske mutum ya yi sakaci a wannan. Wannan kuma ƙalubale ne ga matasa, tunda galibi matasa su ne suke da cikakken lahiya da ƙarhi cikin jikinsu sama da mutanen da suka kwana biyu. Za ka iske galibi duk mutumin da ya haura ma shekara 50, galibi za ka iske akwai matsaloli tare da shi cikin rayuwa, matsaloli na ciwo, in ma rashin ƙwarin jiki, in ma wata cuta da ke damunsa, in ma kuma jikinsa ya samu bi ma'ana rauni. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai ƙarhin namiji shine bakin shekara 40. Da mutum ya haura ma shekara 40, zaka iske ƙasa ƙasa ne zai yiwa, ƙasa ƙasa ne zai yiwa, ji da gani Da sauran ƙarhin shi, kuwa za ta rinka komawa baya. To kaga matasa su ne suke da ƙarhi ga jiki. Shi yasa kamar da suke cewa, a duk lokacin da kaga matasa na runguma addini, sahun gaba kana iske matasa, to alama cewa in gari ne ko in ƙasa ne, zaka iske wannan gari sai ya samu albarkar addini, sai addini ya samu cin nasara a cikin waɗannan garuruwa. Amma in ka iske kuma ga wuri sahu na gaba duk latizin ne, duk tsohi ne, duk da ake wata gwagwarmaya ta addini zaka iske tsohi ne ke gaggaba, su suka yi yawa. To a wannan wuri ana musu jin tsoron cewa addini sai ya samu matsala a wannan yanki ko a wannan gari, saboda su ana sa musu ran komawa ga Allah lokacin su na tahiya. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ai daga cikin alamomin mutuwa akwai ni akwai hurhura. Da kaga hurhura ta fara hito ma, to alama ce ta cewa mutuwa ta fara barbada ma gishiri, kenan ka fara shiri. Duk da dai mun san da cewa mutuwa tana zuwa ga kowa, amma wannan hadisi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana. To Annabi yake cewa muna wasa da lahiya, muna wasa da lahiya. Kenan ka yi ƙoƙari ka bi Allah, ka kiyaye addini lokacin da kake da lahiya. Wanda mun karanta hadisi a baya wanda manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam yake cewa duk mutumin da ke ibada lokacin da yake da lahiya, lokacin da yake da lahiya yana aikata aikin alkhairi, to lokacin da ciwo ya kama wannan bawa, to Allah zai ci gaba da bashi lada a duk lokacin da yake gabatar da wannan ibada, duk da yana kwanci a halin rashin lahiya. Allah zai sanya mala'iku su rinka bashi lada, saboda da yana da lahiya da ya aikata wannan aikin alkhairin da ya saba gabatarwa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa as-sihhatu kenan, lahiya. Mutane na wasa da lahiyarsu, sai ka iske mutum ya samu ciwo sannan zai koma ranga-ranga, zai komawa ga Allah madaukakin sarki. Gaji mutum na nishi yana wayo Allah, wani zaka iske kuka da hawaye yake yi. Allah shi kare mu. Annabi sai yake cewa wal faragh, shine da lokaci, lokaci dama. Tun kana da lokaci ka yi ƙoƙari ka bi Allah, ka yi ƙoƙari ka yi aiki alkhairi, kada wannan lokacin ya wuce ma. Tun kana da dama, lokacinka takaitacce ne, baka da lokaci mai yawa wajen shagulgullanka, ka yi ƙoƙari to kaga ka bauta ma Allah madaukakin sarki, kaga ka yi ayyukan alkhairi kahin lokacin da wannan lokaci zai kauce ma. Kuma akwai daga cikinsu shine ni shine mutuwa. Ai shi yasa Allah ya ba mu labari yake cewa hatta idza jaa ahaduhumul mautu, dan adam zai ce qala rabbi irji'un. Lokacin da mutuwa ta zo ma mutum zai ce wa rabbi irji'un, ya Ubangiji ka mayar da ni, la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Wataƙila ya aikata nan, la'alli yana tabbatar da yaƙini ne, zan aikata aikin alkhairi daga abin da ya wuce na baya. Mutum ba zai samun wannan dama ba. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Wannan magana ce kawai da ya ga dama ya hiddo ta daga cikin aljihunsa, ba ta amfani. To dai waɗannan ni'imomi guda biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane na wasa da su, mutane na sakaci da su. Shine as-sihhatu na farko, shine lahiya, wal faragh, da kuma bi ma'ana lokaci. Don haka mutum ya ribaci lahiyarsa. Aishe sa a cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana wasu abubuwa guda biyar. Annabi yake cewa ku ribance su kafin wasu biyar su zo su hana ku. Daga cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sihhatu, akwai lahiya, kahin ku ribaci lahiya ku kahin mi, kahin ciwo ya zo. Haka ku ribaci kurciyar ku, samartaka ku kahin tsuwa shi zo. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku ribaci rayuwar ku lokacin da kake raye kahin mutuwa ta zo, domin da mutuwa ta zo babu dama. Wannan hadisi hadisi ne da Imam Bukhari fitar, hadisi ne na cikin Sahih Bukhari, hadisi na 600, na 6412. Na'am.
الرابع، عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقوم من الليل حتى تتفطر قدماه، فقلت له: لم تصنع هذا يا رسول الله وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال: أفلا أحب أن أكون عبدا شكورا؟
متفق عليه. هذا لفظ البخاري، ونحوه في صحيحين من رواية المغيرة بن شعبة.
الرابع عن عائشة رضي الله عنه. Wannan hadisi daga Aisha, amarya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare ta da ita da mahaifinta. Take cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, take cewa kana yaqumu min al-laili hatta tatafattara qadamahu. Kana, annabi ya kasance, yaqumu min al-laili, yana tashi cikin dare, yana yin sallah, yana yin qiyamul layl, hatta tatafattara qadamahu, har kafafuwan annabi sukan tsatsage, kafafuwan annabi har sukan yin tsaga su kumbura. Saboda mi? Saboda tsayuwar da yake yi. Faƙultu lahu, Aisha take cewa sai ni ce masa, lima tasna'u hadha ya Rasulullah? Me yasa kake aikata haka? Me yasa kake ba kanka wahala? Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika, alhali kuma tabbat Allah ya gafarta maka, min dhanbika, daga zunubinka, wa ma ta'akhkhara, daga abin da ma ka jinkirta na zunubi. Qala, annabi sai yake cewa, afala uhibbu an akuna, shin ba na so in kasance daga cikin abdan shakura, in zamanto bawa mai godiya ga Allah? Muttafaqun alai. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi. Wannan hadisi yana nuna muna irin ƙoƙari da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yake yi wajen bautar Allah. Shi yasa ya zo da lafazin kana ya ƙumu. Kana, manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya kasance, ya ƙumu minan laili, ya kasance yana tsayuwar dare. Malaman abin da suke cewa, idan aka samu kana kuma sai aka samu fi'ili wanda yake mudari'i, shine ya ƙumu, kana ya ƙumu, abu ne mai nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lazumci wannan, ko da yaushe yana yin kiyamar laili, ko da yaushe. Duk inda kaga kana kuma sai aka samu bi ma'ana fi'ili wanda yake mudari'i ya zo, kenan abu ne wanda ke nuna cewa an luzumci wannan abu. A ce misali mutum na shi kashi 99 ko kashi 90 da 15 cikin 100, yawancin kwanakin shi duka yana yin wannan aiki. To shi sai an samu kana yaqumu min al-layl, annabi ya kasance yana tsayuwa ta dare, hatta ta tafattara qadamahu, har kafafuwan annabi sallallahu alaihi wasallam suke kumbura saboda yawan tsayuwa, saboda jimawa da yake yi tsaye. Kuma wannan hadisin shi ke nuna mana cewa ita qiyamul laili abinda ake so kanta shine jimawa a tsaye, tsayuwa lokacin da mutum yake yi. Ai shi yasa idan muka lura, ai an samo hadisi daga hadisin Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud yake cewa wata rana ya yi sallar ƙiyamar laili tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yake cewa da an yi abun kumya a wannan sallah da ya yi. Ibn Abdurrahman yake tambaye shi cewa menene abun kumya? Yake cewa ya so ya zamna, annabi na tsaye, shi yayi zamne. Kaga an tabka abun kumya, Annabi sallallahu alaihi wasallam na tsaye, shi ke karatu, shi ke bada sallah, kuma kai da kake bi bayansa kuma a ganka kayi zamne. Aka ce saboda ni? Sai ke saboda tsawaitawa, saboda tsayuwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Ai akwai hadisin Huzaifa, Huzaifatu bin Yaman, yake cewa qama ma'ahu, wata rana yayi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam zata laila, a wani dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya karanta suratul Baqara, annabi ya karanta suratul Nisa, annabi ya karanta Ali Imran a cikin raka'a guda. Sura guda uku: suratul Baqara, suratul Nisa, suratul Ali Imran, suratul Nisa, a raka'a guda. Yake cewa saboda tsayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga wannan muke nuna mana? Yana nuna muna ƙoƙari wajen bautar Allah. To shi yasa Aisha da ta ga kafafuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam har suna kumbura, har suna hoshewa saboda jima wanda yake yi tsaye, har kafafu su kumbura. Da sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam su zo su iske wanga yanayi namu ko lokacin da mu muke yi yanzu, Yau in ka ce ma ka karanta Suratul Baqara ita ɗai cikin ƙiyamar laili raka'a guda, to ina ji masallacin nan sai an ƙaurace mai, sai an ƙaurace mai. To kuma ga yanayin lokaci, ba ma yanayin lokaci ba kadai, al'ummar su sun kai matsala. Kowa sauƙi yake nema, kowa sauƙi, kowa sauƙi. Duk hadisin da yake magana kan sauƙi cikin addini, duk mutane sun harce shi. Amma ba a la'akari ga kuma wasu abubuwa da aka samu su ma ingantattun hadisai ne, ga yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ma yake yi. To ita qiyamul laili tsayuwa ake so a yi, dan qiyamul laili a ta karanta ayoyi guntaye wai dan masallaci ya cika, wannan babban kuskure ne, kuma ya saba manhaji na Ahlus sunna. Qiyamul laili jimawa ake yi. In kana iya yi tsaye, ka yi tsayenka. In baka iya yi, izamni, ka zamna cikin masallaci, mazaje su tashi su yi tsaye su yi kalada. Ita qiyamul layl asalinta shi yasa an kira ta qiyam al-layl, tsayuwar dare. Yawan tsayuwa ake so, ba yawan sujada ba. A shi ma tsaye, ƙawahuwa su kumbura su yi ja, wannan ita ce ladar fa, kuma wannan ita ce sunna ta sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma shi karan kansa shugaba sallallahu alaihi wasallam. To take cewa ka san abin da zai sa ƙawa har ta kumbura har ta cage, ka san ba karamar tsayuwa ce ba, ba karamar tsayuwa ce. Hada ya Rasulullah, me yasa kake aikata haka ya kai ma'aikin Allah? Dalilin ta shine wa qad ghafara Allahu laka, kuma tabbat ku diba mun samu qada, harafin at-tahqiq wanda ke tabbatarwa. Qad ghafara Allahu laka ma taqaddama, kuma lalle tabbat Allah ya gafarta maka abinda ka gabatar min dhanbika, na zunubinka, kuma wa ma ta'akhkhar, da kuma abinda ka shinkirta baka aikata ma da zunubi, kuma kake ba kanka wahala haka. To mi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa? Sai ke ce afala uhibbu an akuna abdan shakura, shin yanzu ba zan zamanto bawa mai godiya ga Allah ba? Wai wannan tsayuwar da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yake yi godiya ce ga wa? Ga Allah madaukakin sarki. Kuma wannan shi ke nuna mana godiya ma ba ga baki da ake yin ta ba, ana yin ta menene? A aikace. Allah shi baka dukiya sai ka ce alhamdulillah, amma ka ki taimaka ma al'umma. Allah shi baka ƙarhi na jihadi, kana kwancinka alhamdulillah Allah ya bani ƙarhi, amma ka ƙi wajen jihadi. Allah ya baka ilimi, amma sai ka tsaya kai ke ibada da kanka, ka ƙi karantar da al'umma. Kaga wannan ba godiya ba. Godiya kashi biyu ce. A ga godiya ga baki, alhamdulillahi rabbil alamin, Allah muna ma godiya ga wannan ni'ima da kai yi mana, kuma sannan a ganta a aikace. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana yin wannan ne dan ya gode ma Allah, dan ya nuna godiyarsa ta Allah ya gafarta masa zunubansa gaba ɗaya. To kaga bale mu da Allah bai gafarta muna ba, ba mu da tabbaci, kullum malahi muke aikatawa. Kaga mu muka yi cancanta mu yi ibada, mu yi aikin alkhairi, mu zage damtse wajen biyayya ga Allah madaukakin sarki sama gawa sama ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. To sai dai shi Annabi ba a wuce shi, ba a wuce shi. Abinda Annabi yayi sai ka tsaya kansa. Tunda akwai su ulfam wanda hatta cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu wasu sahabbai guda uku suka zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Annabi ya huta, sai suke binciken ibadar da Annabi yake cikin gidansa. Suka zo suka iska iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke cewa Annabi in yana tare da mu mun san irin ibadar da yake aikatawa, to in ya so gida ba mu san abin da Annabi yake yi a ɓoye ba, a sirrance. Sai suke tambayar mata Annabi ne Annabi ke yi cikin dare. Mata Annabi sun ka faɗa ma Annabi yana kwana, ibadar da Annabi yake yi ba wata ibada bace mai tsanani. Sai suka gane cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ibadar da yake yi dan ya samu lamani cewa Allah ya gafarta masa ta laifukan da ya gabatar. Sai suke ganin su yanzu tun da ba samu gafarar Allah ba, bari su yi sama da yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi. Me aka samu? Kaga wannan su'ul fam ne. Sai ɗaya yake cewa ni ba zan yi aure ba matsayin rayuwata gaba ɗai. Shi ba zai yi aure ba saboda yana ganin har shi je wurin hira, shi je neman aure, shi samu mace ya zamna ta yi mishi abinci ya zamna ya ci, ya zo yana hira da ita, ya kwanta da ita wuri guda. Yana ganin dallasa ce wannan, za ta shagaltar da shi wajen ibada. Ɗaya yake cewa shi har abada ba zai sake kwana ba, ya kama kiyamar laili ne illa masha Allah. To kuma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwana. Ɗaya yake cewa shi kuma ba zai taɓa ini Bakin shi na buɗe ba, yana cin abinci, da'iman azumi zai ta yi. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumi kuma yana buɗe baki. Annabi na zawwa gida, sai aka ba sa labari daga irin abin da waɗannan sahabban nasa suka ci. Annabi sai ya hau bisa mimbari, Annabi ya nuna musu wannan abin da suke ya saba makarantar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya nuna cewa yana aure, kuma sannan yana azumi, kuma yana buɗe baki, kuma yana yin qiyamul laili, yana kwana. Ƙarshen ta Annabi yake cewa: "Faman ragiba an sunnati falaysa minni." Duk wanda ya kyamaci wannan ayyukan daga sunnata, to baya tare da ni. To wai baka cewa tunda Annabi kaza yake, kai bari ka tsallake ka ƙara sama da Annabi yadda yake yi. A'a, fastaqim kama umirt. Ha Allah madaukakin sarki haka ya ce ma manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, ka tsaya a inda muka umarce ka. To wannan hadisi yana nuna muna yawan ƙoƙarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta yadda yake ƙoƙari har yakan ƙiyamar laila har kafafuwansa su kumbura. Har Aisha take cewa, me yasa yake yin haka? Yake cewa yana so ya zamanto bawa mai godiya ga Allah madaukakin sarki, duk da matsayin cewa Allah ya gafarta masa zunubansa da waɗanda ya yi da waɗanda ya gabata. To haka ma sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam suke, ba Annabi ba kadai. In muka duba waɗanda suka halarci Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a cikin hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari fitar, Annabi yake cewa Allah ya dubi waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Allah yake cewa, ku aikata abin da kuka dama, tabbata Allah ya riga ya gafarta muku na abin da kuka gabatar na zunubi. To kaga kuma bai sa suka raunana ba, bai sa suka dallashe ba, bai sa tunda sun samu wannan matsayin ba su koma su shantake, su shiga sha'aninsu na rayuwarsu kawai, su yi sassabci cikin addini. Bal zage damtse ma suka yi sama da haka, kamar yadda Abubakar yake cewa da zai ganin kafarsa guda cikin gidan aljanna, guda na waje, ba zai samun natsuwa ba da tabbatuwa sai ya ga kafafuwansa duka sun shiga. Kaga waɗannan mutane su ne ya kamata mu yi koyi da su. Fatashabbahu in lam takunu mislahu. Sai ki ce inna tashabbuha bil falahi falahu. Yin koyi da waɗannan sahabban, ga su sun samu lamani, sun samu tabbacin cewa duka zunubansu Allah ya gafarta musu. Wai ku gane ma'anar, ba wai wanda suka yi ba kadai, har wanda za su yi Allah ya gafarta musu. Amma ba su yi kwance ba, ba su yi kwance ba, ba su yi sassabci ba wajen jihadi, ba su yi sassabci ba wajen yada sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah shi kare mu. Alkhamisu.
الخامس، عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر أحيا الليل وأيقظ أهله وشد المئزر. متفق عليه. والمراد العشر الأواخر من شهر رمضان، والمئزر الإزار، وهو كناية عن اعتزال النساء. وقيل المراد تشميره للعبادة. يقال: شددت لهذا الأمر مئزري، أي تشمرت وتفرغت له.
Na'am, alkhamisu an Aisha radiyallahu anha. Halla wannan hadisi ya zo daga Aisha, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare ta, annaha qalat, Aisha take cewa, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya kasance, iza dakhala al-ashrul ahya ahya al-layl. Annabi ya kasance idan 10 suka shigo, ahya al-layl, Annabi na raya dare, Annabi na raya dare. Nan al'ashir da ake nufi al'ashirul awakhir min shahri Ramadan kenan. Idan kwanakin nan na ƙarshe guda 10 na Ramadan suka shigo, to Annabi ya kasance ahyal laila, Annabi na raya dare da ibada, Annabi na tabbatuwa wajen ibada, wajen bautar Allah maɗaukakin sarki. Ba shi ɗaya ba, wa aiqadha ahlahu, kuma Annabi na tayar da iyalin shi. Ba shi ɗaya yake ibada ba, yana ƙoƙarin tayar da iyalin shi su ma su tashi zuwa ga bautar Allah. Kaga wannan hadisi na nuna mana cewa idan kana karatu, idan kana ƙoƙari wajen karantar da sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, wajen ibada, to kada ka mance da iyalinka. Wanda zaka iske galibi kuma haka al'umma, musamman Magidanta galibi za ka iske haka ne. Wani zai iya tasowa masallaci ya zo kiyamul laila, amma sai bar matarsa da ɗiyansa suna nan suna kwana cikin gida, suna nan suna kwancin su. Kaga wannan ya saba mami, ya saba ma karantarwa ta manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A duk lokacin da kake ibada, a duk lokacin da kake aikin alkhairi, ka karantar da iyalanka, kuma a ganka kana yi tare da su. To ai shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ce idza dakhala al-ashru ahya al-laila wa ayqadha ahla. Idan wannan dare guda 10 na ƙarshe na Ramadan suka zo, Annabi yana raya su, sai wa aiqadha ahlahu, Annabi na tayar da iyalansa, duk ku tashi ku tai zuwa ga bautar Allah, zuwa ga neman rahamar Allah madaukakin sarki. Bancin haka, wajadda, Annabi na zage damce, yana ƙoƙari, wa shaddal mi'zar, Annabi na ɗaure izarin shi, yana ɗaure gyabtan shi, a ɗaure shi gam wajen bautar Allah. Muttafaqun alayhi. Hadisi ne wanda Imam Bukhari da Imam Muslim ya fitar. Wal muradu nan, malam yake cewa abin da ake nuhi al'ashru, goman nan, sai ce al'ashru al-awakhir, awakhiru min shahri Ramadan, kwanakin nan guda 10 na ƙarshe na watan Ramadan. Wal mi'zar al-izaru, abin da ake nuhi al-mi'zar shine al-izar, kenan gyabtu wanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi sallallahu alaihi wasallam suke daurawa. Wa huwa kinayatun an i'tizalin nisa. Wannan da aka ce yana daura gyabtan shi, abin da ake nufi shine yana kaurace ma iyalin shi, kaurace musu yake yi idan goman ƙarshe sun zo na Ramadan, yana kaurace musu ya koma zuwa ga bautar Allah kadai. Kenan bai ba su kwana ma wuri guda, bi ma'ana yana kaurace musu, zai daure. Daurin da ake nufi ba wai a sa santir ba ko wasu ragga kaɗar mai kugun ka haka, a'a, kinaya ce. Saboda kun san addinin Musulunci yana da kumiya, kumiya, abin da ya shahi wasu abubuwa na maganganu na jima'i ko na wasu abubuwa haka waɗanda suke ma'amala ce. Addinin Musulunci za ka iska hatta cikin Alkur'ani ko sunnar Manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, ba za ka taɓa jin an hito an yi magana irin ta batsa ba, wadda galibi al'umma suke yawan aikatawa a halin yanzu. Za ka ga mutum ya turo ma tambaya, in kana karantawa tambaya za ka ji wasu abubuwa waɗanda ko da kana tambaya irin wannan abubuwa, akwai abin da sakan ya shi ake yi. Malumai suna da hikima kuma suna da ilimi. Wanda Allah ya ba ilimi na addinin Musulunci, Allah ya ba shi basira, yana da ƙwaƙwalwa, ba kowane abu ne ba zai kin fahimta. Karin magana ma in kai zai gane abin da kake nufi kansa, saboda shi ya karanci addini. In mutum ya karanci addini, ko bai karanci rayuwa irin wagga da muke ganin rayuwa ce ba, wallahi yana da ilimi, yana da basira sama da mutumin da ya karanci duniya kadai. Da za ka samu mutumin da boko da ya karanta, za ka samu mutumin da shi kuma ya karanta addini tantagar ya karantawa, ya karanta sunna, ba irin mutanen da za a cewa sun yi karatu kun ba malamai ne ba. Ko wani ya ta yi diga, ya ta yi da kuɗi can wata ƙasa, ya yi karatun shi sama-sama, sai ya zo a naɗa shi matsayin cewa malami ne ko garinsu ko wani abin nan haka. Duk mutumin da ya yi karatu, ya karanta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya dage da ci gaba da karatun nan, wallahi za ka iske komi ilimin da ka samu na duniya, komi kowane irin profesa ka zamanto, in ma ana wuce profesa ka zamanto, in dai na tsarin rayuwa ne ka karanta, wallahi mutumin da ya san addini, ya yi karatun Musulunci, wallahi ya hika fahimta, kuma ya hika natsuwa, kuma ya hika gano wasu abubuwan da kai ba za ka gano su ba, saboda shi zai karanta abin da yake wahayi ne daga Allah, kuma sannan daga cikin wahayin na Allah zai ba da labarin abin da ma yake gaibi ne, zai ba da labarin abin da yake ba kowa ke saninsa ba. Shi yasa wasu da suka yi wani bincike kan an samu ruwa, ga wani ɓangare nan cikin ruwa guda ne, ga wani ɓangare nan da zahi, wani ɓangare nan kuma da sanyi, amma kuma tun tafki guda ne. An ka hito ana ta rubuce-rubuce, ana so a hiddo a yada ma al'umma cewa ga wani abin mamaki. Yau da musulmi ya ji wannan abin sai dariya ta kubuce mishi. Tuni Allah ya ba da labarin waɗannan abubuwa cikin Alkur'ani. Kaga wani ilimi ne wanda kahin ka san shi cikin Alkur'ani yana nan aje. To za ka iske galibi al'umma sai ka iske mutum yana magana irin ta batsa ko wasu maganganu haka wanda bai kamata musulmi ya yi ba. Musamman waɗannan maciyata, akwai maciyata masu da magungunan nan, masu da magungunan gargajiya. Za ka iske akwai galibi daga cikinsu waɗanda suke mutanen banza ne. Mutum ne zai zo ya sa lasifika cikin kasuwa, ga maganin kaza, ga maganin kaza, ga maganin kaza, cikin kasuwa da yara da uwa da uba ana nan zamni.
Ga ɗanku, ga ka, za ka shi ya buɗe lasifika ya kara ta, ina mai kaza, ina mai kaza. Kuma za ka ji ya ce ha, annabi ya ce kaza. Kuma banci haka, annabi ma za a kirkiro ma ƙarya. Akwai wanda nije yana cewa annabi ya ce a nemi lahiya abu uku. Annabi ya ce a nemi lahiya abu uku, ya ta zano abubuwan nan, kuma ƙarya ce, babu inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kuma in ka tare shi, ina annabi ya ce haka? Babu. Kuma mun manta da hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahadin. Sai ke cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqaduhu minan nar. Yi mini ƙarya, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba ɗaya ne da yi ma wani cikin ku ƙarya ba. Yi ma annabi ƙarya babban hadari ne. Annabi ke cewa duk wanda ya mini ƙarya da gangan, to ya nemi mazamnin shi a cikin wutar jahannama. To kaga wannan hadisi ya kamata ya ba mutane tsoro. To za ka iske waɗannan mutanen suna yin abubuwa waɗanda yana ɗaya daga cikin hukumomi ya kamata su yi maganin waɗannan mutanen. Wanda akwai lokacin da muka samu labarin garin Zinder, sai da hukumomi suka ɗauki doka akan yin waɗannan abubuwa, masu yin wannan tallace-tallacen, masu yin waɗannan maganganu na batsa. To ya kamata ko a nan duk ƙasa ta musulmai bai kamata a samu ana maganganu. Musulunci na da kunya. Kadiba Sayyidina Ali, hadisi ya tabbata yana nan cikin Sahih Muslim. Sayyidina Ali ya kasance mutum ne mai maziyi. In yayi hitsari, wasu ruwa ke hitowa bayan hitsarin da yake yi. Yanzu bai san wannan hukunci ba, bai san wannan hukunci ba, kuma yana so ya tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam, yana jin kumiya. Kuma babban dalili, babban abin da ke sa shi kumiya shine cewa annabi surukin shi ne, yana aure da ɗiya annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce Fatima. Kaga abun kumya ne ya zo ya ce in yayi hitsari. Kaga duk da mu sai mu ɗauke shi ba wani abu ba ne ba. To amma bai tai kai tsaye wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya samu daga cikin sahabbai waɗanda suke mu'amala, sai ya tura shi ya ce ta ya ce shi da ke yin haka, domin shi ya samu hukuncin abun yadda yake magance shi. To hatta cikin Alkur'ani za mu iske dai musulunci na karantar da mu kumya. Don haka bai kamata a ce musulmi ya rinka sako magana ba irin ta batsa, kaza da kaza, ko ma'amala tsakanin mutum da iyalin shi. Waɗannan abubuwa musulunci ya bar su ɓoye, musulunci ya bar su kai yadda ka ga dama, in dai ba daga cikin abin da musulunci ya haramta ba. Domin abin da yake haramun shine musulunci ke magana kansa. In muka ɗauka da Allah ya tashi bayyana mana mata waɗanda suke haramun ne mu aura, sai Allah ya tashi bai ce ga mata waɗanda kuke halal ne ba, wance da wance halal ne ku aure ta, a'a, sai Allah ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa banatul akhi wa ummahatukum wa nis. Gashi dai Allah sai ta zanawa, haramun ne ku auren kaza, haramun ne ku aure kaza. Amma duk wanda ba su ba, waɗanda Allah bai bayyana ba, kenan sun zamanto mi? Sun zamanto halal. To zaka iske yanzu galibi zaka iske mutum shi yawaita, ana yawaita tambayoyi kan tsakanin ma'amala ta auratayya tsakanin miji da mata, kuma musamman abin da ya shahi saduwa tsakanin namiji da mace. Mutum shi yo ma tambaya, kai da ke karanta tambayan ma kahin ma ka shi abun, ko shi da ke faɗa ma kai ke jin kuma maganar. Wannan ba ɗabi'a ba ce irin ta musulunci. Akwai abin da musulunci ya bar ku ku yi abin da kuke so, in dai ba musulunci ba ne ba ya ce kaza haramun ne, kada ku yi. To Aisha take cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance shina tayar da iyalin shi, sannan kuma yana ɗaura gyautan shi, bi ma'ana yana ƙaurace ma iyalin shi idan goman ƙarshe sun zo. Saboda me? Saboda ƙoƙari da himmatuwa wajen ibada. Kaga wannan kuma shi ke nuna mana ƙoƙari, musamman sallah, musamman ƙiyamar laili, abu ce wadda ke kai mutum gidan aljanna kai tsaye. Shi yasa Allah da ta yi siffanta siffofin masu imani sai ke cewa tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Daga cikin siffofin su ne waɗanda suke tayar da tatajafa junubuhum, suke tayar da ganga jikinsu, anil madaji'i, daga shinhidinsu. Kaga wannan kinaya ce, suna tashi suna qiyamul laili, yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Yawan ta sallah, yawan qiyamul laili abu ne da ke kai mutum zuwa gidan aljanna. To amma yanzu zaka iska sallan ma ta zamanto ba bakin komi ba ga al'umma. Ko ma har ka samu ba a yi sati 2 ba, niji wani zindiki, wani ɗan ta'adda wanda ake ba kuma lakabi ko ake yi musu suna, wanda mun karanta shi ina ji wancan sati, Wanda yake cewa in dai kana tare da su, in dai kana bin ɗariƙar su, yake cewa kana sallah ko baka sallah, dan aljanna ne kai, sai sun kai ka gidan aljanna. Ko kana sallah ko baka sallah, ko kana sallah ko baka sallah, sai sun kai ka gidan aljanna. Kaga wannan zindiki ne. Wannan inda ana hukunci cikin shari'a, inda hukumomi na kulawa akan addini, wannan mutumin ya kamata a kama shi, a yi mishi hukuba, a azabtar da shi, saboda magana ce wadda tana iya tahid da mutum daga musulunci. Mudiba hadisin Rabi'atu ibn Ka'ab al-Aslamiyu, maula ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ke yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Yake cewa kuntu abitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ubitu, na kasance ina kwana, yana zama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ma Annabi hidima. Yake cewa fa ataituhu bi wudu'ihi, ni ke kama Annabi abun arwalla, shi ke ma Annabi hidima, ya kama Annabi abun arwalla, butar arwalla, wa hajatihi, duk wasu bukatoci da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake mishi. Fa qala li, yake cewa wata rana sai Annabi ya ce mini, sal, ka tambayi duk abin da kake so. I tambaya me kake so, tambayi wani abu da kake so in yi ma. Faƙultu, sai yake ce, sai ni ce, as'aluka murafatakaka fil janna. Yake cewa ina so a gidan aljanna in yi maƙwabtaka da kai, yadda muke nan duniya ina ma hidima muna tare, haka cikin gidan aljanna in kasance gani ga ka, ko ga gidana ga gidanka, muna wuri guda. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ke cewa qala awa ghaira zak, awa ghaira zalika, ka tambayi wani abu wanda ba wannan ba, ka tambayi wani abu wanda ba wannan ba. Me sai ke cewa huwa zak, yake cewa shi dai yake tambaya, shi dai yake so. Annabi na son shi ƙara tambayar wani abu, ya ce ko kuɗi ko kaza ko kaza, ya ce a'a, shi dai yake so, saboda ɗan dubara ne shi ma, mai wayo ne. Me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa? Annabi bai ce mishi ba to tahi, kana nan gidan aljanna tare da kai za mu zama. Annabi sai ce fa'inni, yake cewa ala kathrati sujud, fa'inni bi nafsika, ka taimake ni da kanka, bi kasrati sujud, ala nafsika bi kasrati sujud, kenan ka taimake ni da kan kanka da yawaita sujada, yawaita yin sallah tun daga ta farilla da yawan kiyamul laili. Kaga da Annabi sai ce ta yi zamna, ta yi shantake, ta yi kai ta shagulgullanka, kana da maƙwabtaka da ni ranar tashin kiyama gidan aljanna. Kaga mi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mishi? Ka taimake ni kuma ka taimaki kanka akan mi? Akan yawaita sallah, yawan sujada, yawan kiyamul laili. To yau yanzu mutunan banza, mutunan da shi kankan shi ma musuluncin nashi bai da tabbat, zai buɗe bakin shi ce wai ko kana sallah ko baka sallah, in dai kana tare da su to za su kai ka gidan aljanna. Wannan suna yaudarar mutane, kuma za ka iske akwai mutane da yawa daga masu gaskanta abin da suka cewa. Wani wallahi zai barin sallan nan akan wannan furuci da wannan mutumin yayi, tunda bal mai faɗin ma magana cewa ba ta saba ma, babu hujja, babu dalili kanta, zai zamanto maki gare su, kuma babu nasifa. Tunda yanzu abin da mutane suke magana shine kurin mutum cikin aljihun shi zai ɗauko magana shi ya ɓayace daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina ne? Babu. Kowa ya zamanto malami. Imamu Zahabi yake cewa al'ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwih. Ilimi shine Allah ya ce cikin Alkur'ani, manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce wuri kaza cikin littafi kaza, sahabban manzon tsira sallallahu alaihi wasallam sun ce. Wannan shine ilimi. Amma ka iske mutum ya kirkiro magana kurme ce Annabi wanda bai kaza, Annabi ya ce in kayi kaza kana da kaza, ina hujja, ina dalili? Allah shi kare mu. To wannan hadisi na karantar da mu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tayar da iyalin shi, yana tashi da kansa kuma ya tayar da iyalin shi, kuma sannan ya yana mai ƙoƙari. Wa shaddal mi'zar, Annabi na daura wannan gyabto. Muka ce wannan kinaya ce an i'tizalin nisa, Annabi na kaurace mai iyalin shi. Wa qila al muradu tashmiruhu lil ibada, Annabi na dagewa, abin da ake nufi Annabi na dagewa wajen bautar Allah A wannan kwanaki 10 in sun zo, yuqalu, kamar da suke cewa, shadattu li hadha al-amr mi'zari, ai na dage, na zage damtsi, na daure, bi ma'ana gyabtuna saboda wannan, ai tashammartu wata farraktu lahu, kenan na dage shine tashammartu, na dage, wata farraktu lahu, na maida dukkanin al'amurrana da wannan aikin da nake yi kansa na ibada zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wanda insha Allah a nan za mu dakata sakamakon kurewar lokaci. Abinda muka karanta na daidai, Allah shi amfane mu da shi. Inda muka yi kuskure, madaukakin sarki shi gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.